To shine Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, ku haɗa junanku da shi, to ku ji tsoronsa. Wal arham, kuma ku ji tsoron zumunci, kar ku yanke ta. Sai ce inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah mai lura ne da ayyukanku, mai kula da ayyukanku. Duk abin da kuke ciki Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ku. Fa huwa yujazikum bihi yawmal qiyama, zai muku hukunci da shi a ranar tashin alkiyama. Shine wani mawaki, Imamu Ahmad ne Ibnu Hanbal, yawanci idan ya zo wannan gabar yana rera wani baiti, yana cewa idza ma khalawta Allah, idza ma khalawta al-yawma, ko idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi alayhi ladayhi yaghibu. Yace idza ma khalawta ad-dahra yawman, ko da wata rana kawo fanto kaga kai kadai ne, ba kowa a kusa da kai, ko ka tafi wata ƙasa karatu, Turawa ne yan abin nan, ba yan uwanka ne yan Najeriya ba, ba wanda ya san gidanku, ba wanda ya san halinka, ba wanda ya san babanka, ba wanda ya san unguwarku. Kawai sai ka ce bari kai amfani da wannan damar ka sheƙe ayarka, ko ba haka bane? To ka ji tsoron Allah, Allah yana kallon ka. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Yace idza ma khalauta dahara yawman fala taqul khalautu, karka ce ai yanzu ni kadai ne, ai yanzu ba kowa, walakin qul alayya raqibu, ka ce a a akwai mai kula da ni, akwai Allah yana kallo na. Yace wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan, karka taba tsammanin Allah yana gafala ko daidai da saƙon ɗaya daga aikin bawa. Wala anna ma yukhfi ladayhi yaghibu, karka taba tsammanin abin da ake ɓoyewa Allah yana ɓuya masa. Duk abin da aka ɓoye wa Allah, wallahi kai ne kake ganin an ɓoye masa, amma wallahi shi yana ganin wannan abun. Wallahi ko kura tandu ka shiga, ko gidan ƙasa ka shiga, ka je ka aikata ɓarna, ka sani na rantsi da Allah, Allah yana kallon ka kuma zai maka hisabi. Domin mutane da yawa sun wayi gari a yau suna ganin ayyukan da suke wanda mutane yan uwansu ba su sani ba, suna ganin sun sha a barmakallah, assalamu alaikum, masha Allah, ya ƙoƙari malam, masha Allah. Amma munafikin Allah in ya keɓe, wallahi aikin banza yake tafkawa, na rantsi da Allah. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Idan ya zo yana ma mu'amala kai da shi, za ka ɗauka guntun sahabbai ne, batan kai yayi daga zamani can na sahabbai ya taho nan kuka haɗu, tsabar mu'amala mai kyau, amma a gefe kuma yana ɓarkata tsiya yadda in wallahi in ka gani ba za ka ƙara mu'amala da shi ba. To idza ma khalawta dahara yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib, wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma yukhfi ladayhi yajibu. Kar ka yadda ka aikata barna, inji Imamu Ahmad, dan kawai kana ganin kai kaɗai ne a guri, ba kowa a kusa da kai, kai ne a ofis, ba wani wanda ya ganka, ka ƙara zero, ba wanda ya san ka ƙara, ka shirya kaza da wani dan a kawo kaza ku danne wasu wani. Wallahi thumma tallahi akwai yoma tubular sara'ir, ranar tonan asiri, ranar tonan silili, ranar da kowa zai yi jawabin abin da ya aikata, ɓoyayyensa da bayyanannensa, wanda aka san ya aikata da wanda ya ɓuya yana ganin kamar ba a gan shi ba. Jama'a, kuna fahimtar magana na da kyau? Allah ya shiryar da mu. Da haka Allah maɗaukakin sarki yana.